Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rai biyu, kashi na 23. Dan Allah dan Annabi na ciki yafe min abin da na miki. Dan Allah ki manta da komai. Na manta da komai saboda ka san ka zalunce ni ko? Mugu baƙin azzalimi. Ki kira ni da kowane irin suna zan karɓa. Ki ayyana ni a duk kalan mutumin da kike gani zan ɗauka. Ki ci mutunci na a gaban kowa zan jure. Matuƙar hakan zai sa ki yafe min. Ba zan taɓa yafe maka ba. Hakan ba zai sa na yafe maka ba. To faɗa min, gaya min abin da zan yi ki yafe min Naj. Ni kaɗai na san irin abin da nake ji a zuciyata. Nakan tsani kaina a duk lokacin da na tuna abin da na aikata miki. Tunaninki ya haddasa min ciwo da damuwa. Rashin kulawa nan taki ina jin kamar yana ƙoƙarin raba ni da rayuwata ne. Ba da daɗewa ba zan mutu. Mai yiwuwa wannan lokacin ki tausaya min, ki zo gaban gawata ki yafe min. Hawaye yake irin hawayen da ke nuna tsantsar abin da ke zuciyarsa. Ga nadama da damuwa nan ƙarara a fuskarsa. Lokacin mitin ɗin yana wucewa. Na faɗa tare da ɗaukar takardu na nufi ƙofar fita. A ranar mitin huɗu muka yi, uku a cikin kamfani, ɗaya kuma a wani kamfanin da muka je tare. Sai dai san babu walwala da sakewa a fuskar Jibril da ma yadda yake maganarsa da mu'amala da mutane. Duk abin da zan yi hankalinsa yana kaina. Da muka dawo na yi sallah, shi kuma ya ɗaura alwala ya fita zuwa masallacin da ke kamfanin. Ni kaina ban taɓa sanin akwai masallaci a kamfanin ba sai yau. Bayan ya dawo ya tilasta min zuwa cin abincin rana kamar jiya. Da muka shiga ofis ya ɗauko wasu takardu ya aje min, wai na yi typing ɗinsa a kwamfuta. Shi kuma ya samu wata kujera ya aje a gaban teburina yana kallo na har na aikin na gama. Tare muka shiga mota da shi ya kawo ni inda ya ajiye ni jiya. Sannan ya miƙa min wata sabuwar laptop wai da ita zan dinga zuwa ofis kuma sannan zan dinga tafiya da ita gida. Wai ta aiki ce kuma ina buƙatar na kwashe duk abin da yake cikin waccan kwamfutar ta ofis na saka a laptop ɗin. Ni dai ban ce masa na gode ba, haka kuma ban ce masa sai an jima ba, na fita na yi tafiyata. Ko da na isa gida yamma ta yi lis, saboda yau na daɗe sosai a gurin aikin. Nan na tarar da gidanmu cike da mutane suna ta mana murna wai Sakina ta ci gasa an bata gida, kuma wanda ya sa gasar ya ɗauki nauyin karatunta, sannan ya mata kyautar naira 250,000. Ita kanta kamar za ta haɗe kanta don murna. Jibril kawai zuciyata ke raya min ya saka gasar, sai kuma daga baya na soma tunanin Mustapha domin shi ne a unguwar, kuma ya fi kowa sanin inda Sakina take karatu. Har dare mutane suna ta shigo mana, inna kuma ta sayi minti ta yi sadaka. Bayan sallar Isha Bilal ya kira ni a waya na ki ɗagawa, sai ya aiko min da saƙo wai yana ƙofar gida. Nan ma ban mayar masa da amsa ba. Jim kaɗan sai ga yaro ya shigo wai ana sallama da Nawara. Sai na karb na ce masa, je ka ce ba za ta zo ba. Inna ta saki baki. Ba za ki zo ba? Ba kyau wulaƙanta ɗan adam fa. Wallahi ki kama kanki. Ni ba na son yawan zuwa da ake ana sallama da ke. Wallahi ko aikin nan da kike zuwa hankalina ba a kwance yake ba. Ba ni da wani kwanciyar hankali idan ba aure kika yi ba. Inna Bilal ne fa. To don me ba za ki je ba? Wai birthday yayi yau shi da Zinatu suka yanka kek kuma a gurin aikinmu har da kira na wai dan na gani. Kishi kike kenan. Ashe ana kishin abin da ba a so? Ni ai ina son shi. Kina son shi kike nuna baki son shi? Kina son shi me ya hana ki aure shi? Yanzu ke kina ganin zaki samu namijin da zai so ki kamar yadda Bilal yake son ki? Babu abin da ba a faɗa masa ba a kanki, amma ya toshe kunne ya ce ya ji ya gani yana son ki a haka. Kuma kina da ɗa, shi yana saurayi, kuma yake son ki a haka. Babu irin kulawa da cusa kan da bai nuna miki ba, amma kika ki bashi dama. Sai yanzu dan ya kula wata zaki ji haushi har ki zo kina kishi? Wani irin zama kike son ku yi da shi? Shi dai da aure yake son ki. Idan biki bashi dama ba, ai dole ya je gurin wacce za ta bashi dama. Idan har son Bilal kike da gaske, to ki bashi dama ya ga magabatanki. Sai ki yi kishin mai dalili. Amma yanzu ai cin amanarsa zaki, ki hana shi aurenki kuma ki ce ba zai kula wata ba? Amma ina aikin san 'yan gidansu ba sa so na. Ni ba na son na yi aure inda zan wahala ni da Nur. Na faɗa ina kuka, sai inna ta ce, za ki wahala da yake. Nur kan ba inda zai je, ba zai zauna tare da ku ba. Duk sanda Bilal yake nuna wa Nur, ana ɗaura miki aure da shi dole a gida zaki bar sa, sai dai ya riƙa zuwa yana ganin ki. Saboda Bilal saurayi ne ba mai mata ba. Da ma a ce yana da mata da zaki iya zuwa da ɗanki ya riƙe shi. Idan kuwa har kika ce zaki tafi da shi, to zai ƙara miki ƙiyayya ne a gurin ‘yan uwansa. Jama'a kuma su zage ni a ce na bari kin tafi da yaro ya takura masa. Sannan ko da Bilal ya aure ki, ba na tsammanin zai ajiye ki a gidansu ne. Don haka ‘yan uwan shi su daina damin ki, saboda ba a kansa zaki zauna ba.
In dai mijinki na son ki, babu wanda ya isa ya taka ki. Sai dai ki shirya fuskantar ƙalubale daga gare su. Na ƙara fashewa da kuka, ni dai har ga Allah ina son Bilal ɗina, kuma bana jin zan iya auren wani namiji bayan shi. Washe gari kamar mara lafiya haka na tashi, jiki babu daɗi, zuciya ma babu daɗi. Bayan mun gama karyawa suka tafi makaranta, ni kuma na gyara gida, sannan na shiga na yi wanka. Ina fitowa na shirya cikin wata bakar abaya da mayafinta, sannan na ɗauki laptop ɗina da jakata na nufi ɗakin inna ina mata sallama. Nawara, ni dai ina tsoron ki riƙe abin nan a hannu. Kin san garin nan, maza maya suka ƙare balle mata. Ai kin ga a cikin jaka take, babu wanda zai san me ke ciki. Kuma ina addu'a, insha Allahu babu abin da zai faru. To Allah ya tsare, Allah ya kai ki lafiya. Ni jiya ma duk da tsoro na kwana saboda gidan nan da 'yan kuɗin da aka ba mu. Yau zan je na kai wa ya umma na faɗa mata komai. Duk shawarar da aka yanke idan kin dawo za ki ji. Ta ƙarasa tana miƙo min 500 na hau napep. To na gode, sai na dawo. A dawo lafiya, Allah ya tsare. Ga wayarki da kika bari jiya. Na sa hannu na karɓa. Miss call 37 Siraj ya min, sai kuma kiran Jibril guda ɗaya da kuma wata baƙuwar lamba. Ni dai ban wani mai da hankali kan wayar ba, na sa kai na fice, ina ta tuno abin da ya faru jiya. Sai na ji raina ya sosu. Yau na je da wuri, sai dai duk da hakan ya riga ni zuwa. A gabansa na gyara ofis ɗin, na jera komai yadda ya dace, sannan na haɗa masa tea. Files ɗin da aka kawo da ke bakin ƙofar ofis ɗin farko na ɗauko. Ina duba wanda zai saka hannu na kai masa, wanda kuma ni zan yi aiki a kai na mai da hankali ina ta yi. Misalin 12 na shiga na faɗa masa meeting ɗin da muke da su da kuma mutanen da yake da appointment da su. Bai samu kansa ba sai 2 daidai saboda ganawa da mutane da yake ta yi. Abun mamaki sai gashi ya fito da alaularsa ya sauka ƙasa ya yi sallah. Ni dai already na yi sallah duk da kasancewar ina jin marata tana ɗan murɗa min tun shekaran jiya, alamar menstruation ɗina na dab da zuwa. Sai dai na san kamin ya zo, yakan ɗan mun ƙurji a fuska ko da ƙwara ɗaya ne haka ko biyu. Rashin ganin ƙurajen ya sa ban mai da hankali gurin tararsa ba. Bayan ya dawo ya shiga meeting, yana fitowa ya sa na haɗa masa tea. Na shiga ofis ɗin ya fi a ƙirga, ina kai masa files da document. Sannan na koma na ci gaba da kwashe abubuwan da suke cikin kwamfuta zuwa cikin laptop ɗin. Ina a haka danjan nan ta yi ƙara alamar da mutum a bakin ƙofar ofis ɗin. A kwamfuta na garabi. Sai na buɗe mata ta shigo fuskar ta ɗauke da murmushi kamar kullum. Wata baƙar leda ta aje min a saman tebur ta ce, "Oga ya ce a baki wannan." Tana ajewa sai ta fita. Ni kuma na ja ledan na soma buɗewa. A baya ce mai ɗan kwali green color, sai dozin ɗin pant da pad da kuma turare. Gabana ya faɗi. Me yake nufi? Da sauri na miƙe tsaye na duba bayana. Ashe rigata ta ɓaci. Gashi a baya ce ba hijab ba balle ta kare min. Arziki na ma baƙar abaya ce. Amma ya aka ya zubo min ban ji ba. Wata irin kunya ce ta rufe ni. Tunani ɗaya ne ya faɗo min. A haka na je meeting ɗin ko kuma bayan na dawo daga meeting ɗin ne haka ya faru? Ƙaddara dai ta riga ta faru. Bathroom na shiga na tsaftace kaina, sannan na wanke rigar da ƙaramin siket ɗina wanda ya ɓaci da kuma pants ɗina. Na saka a bayar da ya aiko min, sannan na ƙulle waɗancan kayan nawa a leda na fito na saka a jakata. Ina zaune da kunyata sai gashi ya fito daga ofis ɗinsa yana faɗin, "Ba za mu samu damar cin abinci a kamfani ba, saboda akwai wanda za mu je mu gana da shi a waje. Saboda haka tare za mu fita. Idan na shiga meeting ɗin, ke kuma sai ki ci abinci." Ni dai ban ce masa komai ba kuma na ƙi na kalle shi. Sai dai jikina na bani so yake na kalle shi ɗin. Na ɗauki jakata na rataya sannan na riƙe jakar da ke hannunsa, ɗaya hannun nawa kuma laptop ce. Tare muka shiga mota, ina jin kamar na nitse saboda kunya. Har muka isa ban kalli inda yake ba, shi kuma yana ta motsi yana son na kalle shi. Kamfanin da muka je kamfanin Chinese ne. 'Yan Najeriya da suke aiki a ciki ba su da yawa. Komai a tsare gwanin ban sha'awa. Wani Bahaushe ne mai fara'a da son mutane ya tare mu kuma ya mana iso har inda za a yi meeting ɗin. Da zai shiga sai ya juyo ya karɓi jakarsa da laptop ɗin da ke hannuna, ya kalle ni ya ce, "Idan kika sake kika hira da wani sai na yanka miki baki." Bai tsaya jiran amsar da zan bashi ba ya shige wasa tare da mutanen. Ni kuma na zauna a gurin ina kallon mutanen da ke ta kaiwa da kawowa. Bayan kamar minti 5 sai ga wani mutum ya kawo min abinci. Na karɓa ina masa godiya ba dan zan iya ci ba saboda mutane. Ganin nake kowa kallo na yake, ba zan iya buɗe baki a gurin na ci abinci ba dan ba mutunci na ba ne. Fira ya fara min sama-sama yana danna laptop ɗinsa. A nan yake labarta min cewa shi mutumin Zaria ne. Muna a haka wayata ta soma yin ringing. Baƙuwar lamba na gani da kamar ba zan ɗauka ba. Sai kuma na ɗaga. Muryar Sakina na ji tana kuka. "Anti, ki yi sauri ki zo, Nur ya yi hatsari, gashi nan za a kai shi asibiti." Wani asibiti? Na tambaya hankali na a tashe. Specialist Hospital. To gani nan zuwa. Na kashe wayar a lokacin har na fara kuka.
Lafiya? Ɗana ne ya yi hatsari. Bari a faɗa masa mana. A'a, ina faɗin haka na fita da gudu, hankalina a tashe har bana iya ganin gabana da kyau. Sun samu kusan minti 40 suna mitin ɗin, sannan daga ƙarshe suka cimma matsaya ɗaya akan kwangilar da kamfaninsu zai bawa kamfanin su Jibril. Hannu ya miƙa Jibril suka gaisa sannan ya fito. Dama hankalinsa yana can gurin Nawara, zuciyarsa na raya masa tana can tana hira da wannan mutumin na ɗazu. Sai dai da ya fito mutumin kaɗai ya gani yana aikinsa, sai wasu mutum biyu da suka zauna a kujerar da ya bar Nawara ɗazu. Kamar ba zai tambaya ba, a zatansa tana can wani gurin ne ko kuma ta koma cikin mota. Mai gida, matar da kuke tare ta fita, wai ɗanta ya yi hatsari. Sai Jibril ya tsaya cak, kana ya jiyo ya kalle shi. Ɗanta? Ya tambaya. Eh, tun ɗazu ta tafi, na ce ta bari a faɗa maka sai ta ce a'a. Ka san matar da muke tare kuwa? Eh mana, wacce kuka shigo tare? Ai ni na tarbo ku. Na santa, wata fara doguwa ba sosai ba, mai ɗan faɗin fuska, tana sanye da abaya green. Amma ɗanta ka ji ta ce ko kuma ƙaninta? Ɗanta dai, haka na ji ta faɗa in dai ba ruɗewa ta yi ba, saboda a waya ma aka kira aka faɗa mata. Ka ji wani abu bayan wannan? A'a gaskiya, hankalinta a tashe yake, bata ce min komai ba. Da sauri Jibril ya fita daga harabar gurin. Direbansa na hango sa ya san a uzurce yake, kuma ya san babu abin da ya tsana irin jira. Tun kamin ya ƙaraso ya janyo motar kuma ya buɗe masa. Har Jibril zai shiga sai kuma ya miƙa masa jakar laptop ɗin da ke hannunsa. Nawara ta tafi? Eh, na ga ta fita da gudu tana kuka. Har wani ma yana tambayar ta abin da ya faru, bata dai kula shi ba. Ya amsa masa yana saka laptop ɗin a cikin mota. Juyawa Jibril ya koma gurin mutumin ɗazu. Dan Allah ka ji inda za ta je ko kuma inda hatsarin ya faru? Mutumin ya ɗan yi shiru sannan ya ɗaga masa kai. Eh, na ji dai ta ambaci Specialist Hospital. Gaskiya ina jin ko a can aka kai yaron ko kuma a can hatsarin ya faru. To na gode. Ya juya da sauri ya nufi gurin motarsa. Driver seat ya nufa, ya ce da direbansa ya fito ya hau a caɓa, shi akwai inda za shi. A 360 ya fusgi motar kamar zai tashi sama. Wani irin vibration jininsa yake yi, yana ji kamar ya rintsa idonsa ya gansa a cikin asibitin. Ɗanta. Yake ta nanatawa har ya iso Abuja Road, sannan ya ɗauke hanyar da za ta sada shi da specialist. Gudu yake sosai kamar dan shi kaɗai aka yi titin ko kuma an ce masa babu wani abin hawa sai nasa kaɗai. Lokacin da zai kunna kai gate ɗin asibitin, saura kaɗan ya bige wani magidanci da ke ƙoƙarin fitowa. Ko fakin ɗin kirki bai yi ba, ya fito yana waige-waigen inda zai shiga. Tsabagen ruɗewa sai ya ga asibitin ma gaba ɗaya ya juye masa. Dama sau ɗaya ya taɓa zuwa lokacin yana farko-farkon zuwansa Sokoto, sanda ya yi wa wata mata tiyata. Da sauri ya nufi emergency wajen 'yan hatsari. Har ciki ya ƙarasa ya je inda nurses suke nuna musu ID card ɗinsa, sannan ya soma tambayar su ko an kawo wani yaro. Eh, an kawo wani mutum guda ɗaya ɗazu. Zai kai minti nawa? Eh, minti 10 dai haka, ba dai an daɗe sosai ba. Babba ne ko yaro? Gaskiya dattijo ne. No, ba wanda nake nema ba ne. Ƙaramin yaro ne nake nema, yana tare da mamansa. Ina jin za a yi awa 1 yanzu da aka kawo shi. Eh, an kawo wani yaro ɗazu, yana ciki, bayan shi ma an kawo wani. Ɗaya matar ta faɗa. To bari na duba. Ya nufi ciki da sauri ya soma bin ɗakuna. Sai gashi ya haɗu da wani likita abokinsa. Shi ya riƙe Jibril don gaba ɗaya hankalinsa baya tare da shi, ba iya ganin kowa yake ba. Jibril, don Allah wani yaro nake nema wanda aka kawo ya yi hatsari ɗazu. Yaro ne sosai? Ya ɗan yi shiru yana tunanin ta yadda zai bashi amsa saboda ba sanin yaron ya ba. Eh, eh, yaro ne. Akwai wanda aka shiga da shi tiyata yanzu, akwai kuma wanda ya rasu ɗazu. Amma ba a fita da gawarsa ba saboda ba su biya kuɗin asibiti ba. Tsaya, ya faɗa sai ya fiddo wayarsa ya kira Nawara, duk da ya san ba za ta bari ya ƙaraso ba. Ringin biyu aka ɗaga da muryar Sakina tana masa sallama. Ina Nawara? Ba ta da lafiya. Wace ce ki? Ni ƙanwarta ce. Kuna ina ne? Nawara tana ina? Muna nan asibiti. Wani waje? Ɗakin Balaraba. Ya katse waya yana kallon likitan. Ina ne sashen Balaraba? Ta can ne. Ko shi ne yaron da ake neman jinin da za a sa masa, aka zo ɗiban na uwarsa ta suma. Jibril ya riƙe shi. Don Allah zan iya ganin yaron? Eh mana, biyo ni. Amma yanzu an shiga da shi tiyata, don haka ba za ka iya ganinsa ba sai idan sun fito. Tare suka ƙarasa sashen da ake yin tiyata. Jikin Jibril sai rawa yake yi sosai. Ya so ya shiga, amma likitan ya hana shi saboda tiyata ake masa. Kuma shi kanshi ya san irin matsalar da zai janyo matuƙar ya ce zai shiga yanzu. Ka yi haƙuri, da sun fito za ka gan shi. Safa da Marwa kawai Jibril yake yana matsa hannunsa.
Ƙarshen tuka-tuka dai tuk. Daga ƙarshe dai Jibril zai haɗu da Nur, ɗansa, jininsa ƙwaya ɗaya wanda yake mafarkin samu. Koya za ta kasance idan Nawara ta farfaɗo? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Sai fa an yi haƙuri abokan hira, yau na kawo shiri a taƙaice. To ni ma ba yanda zan yi ne don lokaci ya riga ya ƙure min saboda 'yan abubuwa da suka sha kaina. Ina fatan za a ci gaba da haƙuri da ni. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.